Wannan asiri ne yadda za ka sa mutum dole ya yi ma abu ko ya ƙi ko ya so, ɗau'an wa karhan. Asiri ne wanda za ka tilasta mutum, ko mace ko namiji, ka tilasta shi ya yi ma abin da bai yi niyya ba. Akwai mutanen da za ka ga ka daɗe kana bibiyarsu, kana so su yi ma wani abu, sun kasa yi ma, ko ki daɗe kina bibiyar wani kina so ya maki wani abu ya kasa yi. To ga asiri wannan, in dai ka aikata shi, to mutum sai ma ya yi abun daga baya zai ta tunanin wai ni me ma ya sa na yi abu kaza ne, zai ga kamar a mafarki. To wannan asiri ne wanda mutum zai yi abin da bai yi niyya ba, bai sa shi cikin lissafi ba kwata-kwata. Amma kawai zai ga wannan abin, bai ma san sadda mutum fa zai ma abin ma baya hayyacinsa. To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiranmu suna saka mu ayyuka, da masu saka mu bincike da tambayoyi, da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen South Africa, mutanen Guinea, muna godiya gaba ɗaya. Insha Allahu, yau kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To yau muna ɗauke da wani zazzafan asiri. Asiri ne mutum dole ya yi abu. Asiri ne wanda za ka sa in dai ka yi wannan asirin da sunan wani, da sunan wani mutum ko wata mace, ko mace ko namiji, duk wanda ka yi wannan asirin da sunan shi, ko da duk abin da zai mallaka sai ya ƙare, to idanun shi za su rufe sai ya ga ya yi ma wannan abin sannan hankalin shi zai kwanta. Akwai mutumin da zai ta bibiyar wani akan ya ba shi mota ko ya ba shi mashin ko ya siya masa gida ko ya siya masa gona ko fili, sai dai a ce bari sai lokaci kaza, da lokacin ya zo a ce bari sai lokaci kaza, da lokacin ya zo sai a ce he kaza. Ko kai ta bin mutum kana bin shi wasu kuɗi amma ya ƙi biyan ka, sai dai ta sa ma rana. Ko kuma kina da miji bazawari ko saurayi, sai dai ya ce zai siya miki mota, zai siya miki fili, zai siya miki gida, zai siya miki kaza, zai miki kaza, sarƙoƙin nan da sauransu. Ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai ma turo a yi abu. Duk wani abu wanda mutum yake ce ma zai yi ma bai yi ma ba, to in dai kai wannan asirin da wannan niyyar, to sai ya yi ma wannan abun. Sai dai in ya yi daga baya a zuciyarsa ya dinga tunanin wai ya aka yi ma, wai yaushe ma ya yi abu kaza. To wannan asirin yadda ake yin shi, ana samu farin rago ake siyowa guda ɗaya. Yauwa, za a ɗaure shi kamar yadda kuka ga mun ɗaure shi. Yauwa, sai a tofa masa Yasin ƙafa 1111. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai a tofa masa. Duk Yasin ƙafa ɗaya sai a tofa, sai an tofa ƙafa 1111. Yauwa, da an kammala, in dai ta cika daidai, to ragon zai yanke jiki da kanshi ya faɗi fop, sai kuma ya miƙe tsaye, sai a yanka, to aiki ya yi. Wannan abun fa ka mallake shi ka gama.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe.
Ku dinga samun asiranmu.